Cututtuka guda 20 da shuwaka ke warkarwa a jikin ɗan Adam. Ganyen shuwaka wata ciyawa ce mai launin kore wacce ke girma a sassa daban-daban a ƙasashen nahiyar Afirka da ma nahiyar Turai, har ya zuwa wasu yankuna na ƙasashen Larabawa. Bincike ya nuna inganci da sirrin da ke tattare da wannan ganye, kama daga ganyenta, saiwarta da itaciyarta. Ƙabilar Igbo na amfani da ganyen su yi abinci, musamman miya, su kuma Yarbawa sun ɗauki shuwaka a matsayin magani, wanda suka tarar kakanninsu na amfani da ita tun asali. A ƙasar Hausa kuma mata masu jego da masu shayarwa ne suke amfani da ita. Mun yi amfani da wannan damar wajen binciko maganin da shuwaka ke yi a jikin ɗan Adam. Su ne kamar haka: Na ɗaya, bincike ya nuna cewa ganyen shuwaka na wanke hanta daga ƙwayoyin cuta. Zuƙar suga da kwankwaɗar giya da shan magunguna barkatai na illata hanta, wanda kusan duk abin da ya shafi hantar mutum, to a haƙiƙa jiki zai fuskanci barazanar kamuwa da cutuka. Na biyu, shuwaka na taimakawa ƙoda sosai wajen ƙarfafa aikinta. Ƙoda wata muhimmiyar halitta ce da ke aikin fitar da duk wasu abubuwa marasa amfani daga cikin jiki, kamar fitsari. Na uku, idan kana fama da yawan tunani, to sai a tace shuwaka a sanya ɗan garin dabino kaɗan, sai a zuba zuma a sha kofi ɗaya a kowace rana, ƙwaƙwalwa za ta washe. Na huɗu, shuwaka na maganin kasala mara misaltuwa. A nemi ganyen shuwaka a saɓe a sha lita 1 da safe, haka za a maimaita da yamma. A yi haka na tsawon wata ɗaya. Na biyar, idan an ci wani abinci wanda ya lalata ciki, to a sha ruwan shuwaka, zai taimaka wajen daidaita lamuran jiki. Na shida, gudawa ga yaran da ke shan nono a saboda rikicewar nono, sai uwar ta tace shuwaka ta sha sanda za ta kwanta, haka idan gari ya waye za ta sha. Na bakwai, shuwaka na wanke dattin ciki. Na takwas, shuwaka na maganin tsutsar ciki. Na tara, duk wanda ke bahaya da ƙyar ko mai tauri ya dinga shan ruwan shuwaka. Na 10, duk mai fama da rashin bacci ya dinga shan shuwaka. Na 11, yana maganin kumburin ciki da zafin ciki. Na 12, shuwaka na maganin basir mai sa kumburin dubura. Na 13, shuwaka na maganin zafin ciki, kaga kana bayan gari amma hayaƙi na tashi a ciki. Na 14, ƙarin ruwan nono ga mata masu shayarwa, a nan sai a riƙa yin kununta ana sha. Na 15, tana tsaftace nono da ya gurɓace. Na 16, tana warkar da cututtukan fata, sai a saɓe ta a shafa wa wajen da ke da matsalar. 17, mai fama da cutar zazzaɓin cizon sauro ya dinga sha, ana surace da ruwanta ko wanka da shi, amma da ɗuminsa za a yi wankan. Na 18, tana kashe ƙwayoyin cuta. Na 19, idan kana neman ka tsaftace cikinka da yawan tugigi da tsuwa, to sai ka gyara shuwaka ka sha. Na 20, mata masu fama da matsalar rashin haihuwa, to sai a dage amfani da shuwaka, insha Allahu za a samu nasara. Ku ci gaba da bibiyan tashar mu na Zidarus Sunnah TV domin kawo muku shirye-shirye masu amfanarwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mu haɗu a shiri na gaba.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.